Na yi magana nake cewa ita wannan mas'ala ɗin ta a ce shin wannan annabin ya fi wannan ko kuma a'a, waye fiyayyen halitta? Muka ce al'ummar musulmi tana kan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine fiyayyen halitta. Amma sai aka samu wasu malamai na makarantar Ahlus sunna, kuma ku riƙe wannan maganar, hatta da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna da suka ce eh, annabi shine fiyayyen halitta, suka ce ba su fa da dalili ƙarara da ya ce annabi ne fiyayyen halitta. Amma dai sun ɗan kalli wasu riwayoyi da aka Allah ya ta faɗa falala ta manzon Allah, ya ta faɗa falaloli na manzon Allah, da suka tattara waɗannan riwayoyin sai suka ga cewa to ya kamata wanda ya tattare waɗannan abubuwan ya zama ya fi dukkan halittar Allah. Wasu kuma daga ciki suka ce, ma ina gaya muku malaman Ahlus sunna, wasu kuma daga cikin malaman Ahlus sunna sai suka ce a'a, mu ba mu da dalilin da ya nuna cewa annabi shine fiyayyen halitta. A cikin wannan tambaya da aka yi wa Ibnu Uthaymin a cikin akwai wani littafi nasu Liqa'atul Babil Maftuh. A wannan abin nan ɗin a tambaya gashi nan namba 54 kenan, suke masa tambaya cewa wai ya ji wasu malamai a jami'a suna cewa bai cancanta a ce annabi shine fiyayyen halitta ba saboda babu dalili, kuma sufaye su ne suke faɗar wannan. Amsar da ya bayar ce al-mashhuru inda kathirin min al-ulama'i itlaqu hadhihi al-ibarati anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama afdalul khaliqi kama qala an-nazzam, ko kuma kama qala an-nazim. Yace abin da yake ya shahara a wajen malamai suna sakin wannan magana su ce annabi shine mafificin halitta, kamar yadda Nazim wani mai waƙa ya ce wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Suka ce mawaki ya faɗi wannan ma, amma ba wani lakin, amma me ra'ayinka kai Ibn Uthaymin, shin annabi shine fiyayyen halitta? Yace lakinnal ahwaq, ya ce abin da ya fiye maka, wal aslam, abin da zai fi kuɓutar da kai a addinin ka, an naqula Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama waladu Adama, sayyidu waladi Adama. Kawai mu ce annabi shugaban 'ya'yan Adam ne, wa afdal bashar, mafifici ya fi sauran mutane, wa afdalul anbiya ya fi sauran annabawa, aw ma sha ba zalika, ko abin da ya kama da haka. Ga ittiba'an lima ja'a bihi nas, dan bin abin da nassi ya zo. Walam a'lam ila sa'ati hadhihi, ya ce har yanzu da nake ma wannan maganar ban san wani annahu ja'a anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama afdalul khalqi mutlaqa. Yace har zuwa lokacin da yake magana nan ba wani dalili da ya gani cewa wai ya tabbatar da annabi shine fiyayyen halitta gaba ɗaya. Yace ba dalili. Fi kulli shay'in, a ce wai annabi ya fi kowa a cikin komai, shine fiyayyen halitta, ya ce babu wannan dalilin har zuwa lokacin da yake magana ba shi da wannan dalilin. Yace in ka ce ai Allah ya ce yawa, a taƙaice kenan. Don haka sai yake ta a ƙarshen tsallake yake ta lakinnal istidlala. Nam a ƙarshe yake cewa innamal aslamu annal insana fi hadhihi al-umur yataharra ma ja'a bihi an-nas. Yace abin da ya fi ma kada ka ce annabi ne fiyayyen halitta saboda ba dalili. Yanzu tambaya, menene hukuncin wanda ya ce annabi ba shine fiyayyen halitta ba? Wato a gurinsa annabi shine fiyayyen mutane, mutanen nan hadda annabawa. Don haka ba dalili a wajen Ibn Usaimin da ya tabbatar da baya ga annabawa, baya ga mutane, saboda ya annabawa mutane ne, baya ga mutane daga cikin mutanen nan akwai annabawa, ce ba dalilin da ya tabbatar da cewa annabi shine fiyayyen halitta. Wannan ba ra'ayin Ibn Usaimin ba ne kawai, na ce wasu daga cikin malaman salafawa. Albani ma, Albani sananne gashi nan ko shi ma ra'ayinsa kenan a cikin littafinsa Kitabut Tawassul da yake wa Allah al'alamatu Buti, babban malami a Suriya, da yake masa raddi akan ya ce za a yi tawassuli da annabi saboda annabi ai shi ne, in ba kai tawassuli da fiyayyen halitta ba da wa za ka yi? Sai wannan sai me yake ce masa? Albani yake masa raddi yake cewa wai fada anna doktora qad da'a anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalul khalaiq. Yace Dakta yayi da'awa Cewa wai Annabi shine fiyayyen halitta inda Allah, a wajen Allah, alal itlaqi, a sake gaba ɗaya. Yace wa hadhihi aqidatu, yace wannan aqidar kace wai Annabi shine fiyayyen halitta, yace la tathbutu indahu, ba dalili, bata tabbata a wajensa ba. Illa ba za ta ba kuma yadda za a ka tabbatar da yace ce illa bi nassin qat'i, sai inda wani nassi yankakken nassi qat'i thubut, wa ma'ana sai da wata ayar Qur'ani ko da wani hadisi mutawatiri. Dan Allah, yanzu nan fa muka gama faɗa, suka ce Abubakar shine khalifan Annabi, kuma ta tabbata shine khalifan, imamancinsa ya tabbata, amma suka ce Annabi bai faɗa ba. To ko da kuka gina wannan aƙida, sai na zan an cewa Annabi fiyayyen halitta, sai ka ce wai a kawo dalili kazi. Kai da dalili kazi ka ce Abubakar shine khalifa. Ya ce sai ya tabbata da dalili kuma qat'iyyu dilala, sannan ma'anarsa ta zama ƙarara ta nuna cewa Annabi shine fiyayyen halitta, wace ce sannan za a karɓa. Wanda kuma aqida Albani cewa in dai hadisi guda ɗaya, hadithul ahad, dukkan malaman hadisi sun san hadithul ahad ba qat'iyyu sudur bane, zanniyu sudur ne, ba qat'i bane kamar yadda ya da da'awa. Yace za a iya gina aqida da hadithul ahad, amma shi yanzu saboda an gaya manzo Allah wai ya ce sai an kawo hadisi qat'i,